Rahmatullahi ta'ala wa barakatum. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. To alhamdulillah dai, in ba ku manta ba, a baya mun tattauna hira da ni da Shagon Ɗan Tagaye, wanda kuka ji interview ɗinmu da Shagon Ɗan Tagaye a wannan lokaci. To Shagon Ɗan Tagaye, kafin mu shiga cikin hirar da zamu yi, muna so ka yi wa al'umman musulmi, wato ku gaisa da su, kai musu barka da shigowa wannan hirar da zamu yi da kai. Me za ka cewa mutane?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Jama'a, kamar yadda saba ganin mu kuma muna zaman lafiya da wata da alheri. Wannan sallar da aka zo aka yi har ta kare, kuma al'umma yana gaida ku kamar wanda muka saba ganin mutane da al'umma, mun zauna lafiya tare da wanda muka kowa da kowa da muka saba zaman lafiya da mutane da wayansu ayyuka da wanda muka zauna ana tattaunawa.
To Shagon Ɗan Tagaye, alhamdulillah, a bayan mun yi hira da kai da yawa, wanda suka ji hirar mu mutane da yawa kuma sun ji daɗin hirar nan da muka yi da kai a faɗin duniya, wanda ana cewa wai Shagon Ɗan Tagaye, wasu sun ce wai ai kai ne ma wai Shagon Ɗan Tagaye ɗin na ainihi, ko kuma kai Shagon Aisha ne. Ka san da a baya an ce kai ne Shagon Ɗan Tagaye, kuma daga ƙarshe aka zo aka ce an sa maka wai Shagon Aisha. To amma wai mutane suna so ka rabe musu, wai kai ne Shagon Ɗan Tagaye ɗin na ainihi ko kuma ba kai bane na ainihin da farko?
Ni ne Shagon Ɗan Tagaye na ainihin.
Na'am.
Domin haka wa'yansu suke ba da kuɗi suna ce mu wai Shagon Aisha, ni ba Shagon Aisha ba ne. Amma tsakani ga Allah fi silillahi, Shagon Ɗan Tagaye ne na ainihin.
Eh, kai ne Shagon Ɗan Tagaye na ainihin.
Ni ne.
To ya za a yi mutane su gane kai ne Shagon Ɗan Tagaye na ainihin? Zaka gaya mana wasu manyan dambe wanda ka buga wanda mutane za su gane cewa kai ne na ainihin?
Kwarai kuwa.
To kamar wanne ne?
To ni ne Shagon Ɗan Tagaye wanda wannan na ainihi wanda muka buga dambe a wannan gasar da wanda aka yi ta mota wancan wanda shekarar da ta wuce. Domin mutane sun ji daɗi cewa ai ni ne Shagon Ɗan Tagayen, kuma sun san waye ni, kuma ni sun san cewa ni babban mutum ne.
To misali Shagon Ɗan Tagaye, kafin mu je da ko ina, a baya da yawa an ga akwai 'yan damba da yawa waɗanda sunayensu kamar inda sunanka bai ɓace ba na Shagon Ɗan Tagaye, su ma sunansu bai ɓace, kamar su Jafar Kura, su Safiyanu Zaki, su Indali, su waye. To wai duk waɗannan jaruman akwai waɗanda kai damba da su ko kuma babu?
Akwai wanda da ya damba da su. Kaga Indali, sai Jafaru da wannan Safiyanu Zaki da kuma Mati da kuma ainihin Indali da Bagon Kawaji na kudu.
Safiyanu Zaki. To yanzu misali mu ɗauki Mati na Badiye, wanda muna ganin Mati dai kusan kamar shine mai gidan Jafaru.
Kwarai kuwa.
Mati dan banku ya dan banku ya kai da Mati na Badiye?
Mati dan mu da shi ba kaya, amma kuma ran da muka je Lagos na buge shi.
Ka buge shi a Lagos?
Na buge shi a Lagos. Na mai wajen kisa huɗu bai rama ba. Sai ya sake zuwa ya ƙara kama ni a dambe. Ya tabbatar cewa mu muna samun alheri da shi, ba rigima, ba faɗa, ba duka, ba zagi. Domin shi ma babba ne, ni ma babba ne. Kuma duk mu ɗan uwa ne tsakanina da shi. Domin ana zaman lafiya tsakanina da shi, babu wata alama wai rigima ko wani abu wanda za a ce wa mutum buri.
To yanzu misali mun tare kayi dambe da Mati, za mu ce Jafaru yaransa ne.
Kwarai kuwa.
To ya aka yi har Jafaru kuma ya zo ya kama ka dambe?
Domin Jafaru ba kunya ne, yaro ne ƙarami. Mutumin da aka haifa, an haife ka an haife ni. Domin a matsayin cewa mu iyayenmu ya kasance ba mu tarbiya, muka zauna lafiya da iyayena. Domin Jafaru sai da iyayena suka cewa Jafaru shi ya shigo rashin kunya ne don ya kama ni dambe.
Don ya kama ka dambe.
To na nuna musu cewa ba girman ka bane ka kama ni, ka ƙyale ni da su Mati wanda da su Iyayen gidana, ka bari.
iyayen gidanka.
Sai wani ya tuntsura shi yana zo aje kuɗi, wai ai sai shi dole sai ya yi dambe da ni. Na nuna masa ba a yin dambe da ni.
Shi Jafar Kura.
Jafaru, kai yanzu Babanka ta sani, babanka ya sani, babanka malami ne. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa shi gidan aljanna.
Amin. To a Muntari, wace jarumta zaka gwada mutane wacce kai an ce a bayan a hiranmu da kai ta baya mun ji mun yi interview da kai wanda ka ce lokacin da kake zuwa Lagos a jirgi kake zuwa. Kuma ka ce lokacin da kake zuwa Lagos a jirgi ɗin nan, ka ce tun kana ɗan shekara 4 ne ko shekara nawa ka ce? To masu saurari, ka gaya wa mutane su ji tukunna, yaya labarin zuwan ka Lagos, kuma tun kana ɗan shekara nawa ka je Lagos?
Tun ina ɗan shekara 4 zuwa 5.
Ka fara zuwa Lagos?
Na fara zuwa Lagos. Domin Lagos ɗin da na je, mutane Yaraba nan sun san cewa na iya dambe, kuma ba wai wasa banza bane na zo yi. Na iya damban, kuma tun ina ƙarami yaro ne ke iya dambe ba.
To misali ka je Lagos a mota ne ko a jirgi ka je?
Saboda haka na tafi a mota, sannan da zan tashi dawowa a jirgi na dawo.
A jirgi ka dawo?
Eh.
A lokacin?
A lokacin.
Eh. To yanzu misali mutane za su zo su ji shekarunka nawa yanzu a duniya. Wasu dai ana cewa a waccan dai hira da muka da kai akwai mutanen da suka riƙe shekarun da ka faɗa. To wannan ba mu sani ba, daga lokacin da muka hira da kai zuwa yanzu mun san dai shekarun sun ɗan ƙaru, tun da yanzu akalla mun kusa shekara 1.5 da kai da yin hira. Yanzu shekarunka za su kai nawa a duniya?
Gaskiya a shekaru na yanzu, misali mutane suna cewa sun sani a shekara 60, wani ya sani da shekara 40, ya ce wani ai na yi shekara 240 da 245.
Shekara 245 a yanzu shekarunka kenan.
A shekaru ne.
To masu saurare fa kuna ji fa, mun tare ɗan ta gaye shekarunsa 245. To a shekarunka 245, a wace shekara ka fara dambe?
Da shekara 35.
Eh, a kana shekara 35. To a kuma mun ji ka ce tun kana ɗan shekara 4 ka fara dambe, ko fara wacce ta ɗan shekara kana ɗan shekara 4?
Eh, to ina ɗan shekara 4 zuwa 5 na fara dambe. Domin na san ayyukan da ba wani aikin da ban yi ba, kuma na san na kyauta iyaye, na kyauta mahaifi da uwa. Sun zauna lafiya, domin uwa a Saudiya ta rasu, sannan kuma uba a Dala ya rasu. Sannan kuma sai ya ce tun bai rasu ba sai ya kira ni yi wa iyaye na jawabi cewa idan ɗa ya taso a bashi gadansa da kuma dukiyarsa da kuma motocinsa da gidansa, sannan kuma zai tallaba wa 'yan uwansa da danginsa da 'yan uwana, sannan kuma zan tallaba wa makarabana yara da manya, zan rarraba musu kowane nasa kaso kaso nashi, kowa ya ɗauka nasa. Sannan kuma za mu zauna lafiya tare da su, ba fitina, ba duka, ba zagi.
To mun tari misali mu dawo baya. Na ɗan duba dai, na ɗan tauna dai, masu saurare dai suna jin a wannan babban bayani naka da kai a lokacin da kake cewa shekarar ka 240 da wani abu. To yanzu misali babanku yana da shekara nawa a duniya?
Gaskiya babanmu yana da shekara 100 da ko da wannan 125, domin babanmu dama haka ya kai 125.
To misali ka ce kai kana da shekara 240, kuma babanku yana da shekara 100. To ya aka kai ka fi babanku shekaru?
Ba wai girma ba ne wa, a'a. Ya haife ni amma na san ubana ne, ba wai finsa na yi shekaru ba, a'a. Shi babana ne wanda ya kasance ya aure babata kuma ya haife ni, sannan
To ko dai tsaya, ka yi makowa ne a faɗar shekarun naka, shekaru 240 ka ce, ko dai 100 da wani abu, ko kuma bai kai 100 ba dai, ka dai tuna sosai.
Eh, bai kai daure da wani abu ba, amma kuma akilla dai zan kai shekara 84.
Ok, yanzu an zubar da wancan rago kenan, yanzu aka kai 84. To masu saurare kun ji, yanzu shekarun fasar rago yanzu sun zama 84. To malamin tarihi, masu saurare suna sauraren ka. Yanzu misali wani abu ne ya taɓa baka wahala a harkar dambe?
Wanda ya bani harka wahala dambe, kamar irin su Mati na Badiya, kamar su Indali, kamar su Shagon Dauda, wanda muka yi gwarmaya da su. Sannan mun dace cewa mun iya wani abu kasare, mun zama jarumai, kuma mun nuna gwantita akan wayansu.
Kun nuna bajinta akan wasu.
Eh, saboda mutane suna son mu cewa a'a, wane ai mun yi, mun daɗe muna yin wannan damben kafin mu kawo wannan lokacin.
To Muntari, da yawa mutane sun ga a da ka ce ka yi ritaya da damba, kuma sai muka ganka ka fito yanzu ka zo makaɗiya ne maka kiɗa a gidan dambe a wannan lokacin. Tun da kaga yanzu za mu ce in ka dawo da jikokin jikokinka za ka yi damba kenan. Ya ka dawo damba, ko ka manta wani abu ne ka manta ka dawo?
Saboda na zo ne don in zo in kai gaisuwa, mu zauna lafiya tare da mutane. Don an kaɗa mu ba laifi ba ne ba, ba wai na zo in yi damba ba ne, na zo in ga da al'umma ne ya mutane suke.
Su ganka.
Eh, don su.
To amma na ji an ce an sa maka kuɗi da damban 5,000 za ka yi, kuma na gaba ka yi ba, me yasa?
Saboda haka abin da kakana ya faɗa, ya ce wane in ka je gidan dambe ka zauna lafiya, amma duk wanda ya sa ma naira 5,000 kar ka yi. Saboda an hana ni yi kuma na ƙyale, na tuɓe ne dai in ɗan zagaya dai in samu wani abu haka. Mutane wani ya kira ni ya bani 2,000, wani ya bani 2,000, wani ya bani 3,000, wani ya bani 500, wani ya bani 15.
To yanzu Muntari, a yanzu me fatanka da mutane, wanne me za ka gaya musu a faɗin duniya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, yana muku barka godiya. Allah na gode da muka zauna lafiya tare da ku. Mutane komin alheri, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya tabbatar da alheri.
To kun ji hirar mu da Muntari, wato Shagon Ɗan Tagaye. Shagon Ɗan Tagaye da yawa ana cewa Shagon Aisha, amma a yau kun ji ya ce shi ba Shagon Aisha bane ba. Saboda haka masu kallon mu, ku tara gaba, maybe za ku ƙara jin hirar mu da shi idan Allah ya sa na ƙara gayyato shi ya dawo wannan guri namu. In Allah ya da za ku ƙara jin hirar mu da ni da shi a wannan lokaci. To Muntari, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.